Jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta buƙaci Shugaba Tinubu da Nuhu Ribadu su fito su wanke jagoranta na Kwankwasiyya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, daga zargin alaƙa da ɗaukar nauyin ta'addanci. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, Injiniya Ibrahim Ƙaraye, ya fitar, NNPP ta buƙaci shugaban ƙasa da mai ba shugaban ƙasan shawara kan harkokin tsaro su gaggauta wurin fitar da sanarwar da za ta wanke Kwankwaso daga abin da ta kira zarge-zarge marasa tushe. NNPP ta bayyana Kwankwaso a matsayin ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, tare da cewa tarihin ayyukansa, musamman a fannin ilimi da bunƙasa jarin ɗan adam, sun isa kyakkyawar shaida a kansa. Ta kuma jaddada cewa yanke shawarar siyasa da ya yi, ciki har da ƙin komawa jam'iyyar APC mai mulki, ya samo asali ne daga bambancin aƙida da manufofi, ba wai dalilai na tsaro ba. NNPP ta yi gargaɗin kada a mayar da batutuwan tsaron ƙasa kayan siyasa, kuma ta ce bai dace a yi amfani da lamuran tsaro wurin cimma muradun siyasa ba. Ta kuma yi kira ga 'yan Najeriya su yi Allah wadai da duk wani yunƙuri na ɓatawa jagoranta suna ta hanyar jita-jita marasa tabbaci, tare da jan hankalin ƙasashen waje, ciki har da Amurka, su yi taka tsantsan da bin diddigi kafin ɗaukar mataki kan irin waɗannan zarge-zarge. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.